Idan hayaƙi ne, ga su nan ina da su kala-kala tututu, ban san adadin su ba. Ga turaruka nan na ruwa iri daban-daban. Sai mutum ya ce wai ai kuma kuna yi. Yo kai ma ka yi, mu ba mutane ba ne? So ba da wasa ake yi ba. So hayaƙi, al'adar wannan gida, mukan faɗi cewar shi mutum yana so ya zauna lafiya a yadda al'amuran nan suka zama, to in zai yi dafa'i to sai yayi duka nau'o'in dafa'i. Mukan ce al'azkar su ne a gaba. So sai dai mutum yakan samu kansa a wani yanayin da yake kasa yin al'azkar ɗin saboda mugun sharrin da ke tattare da shi. Duk yadda ya nufa yayi al'azkar ɗin nan, sai kasala ta buge shi, sai ya ji ba zai iya yi ba. So a wannan lokacin dole yana buƙatan ƴan agaji. To ƴan agajin nan su ne abin da ya shafi waɗannan. Abin da za a yi na rubutun sha a sha, abin da za a yi na tofi a tofa a sha, abin da za a yi na rubutun sha a yi a dafa wani abu da rubutun a ci, abin da za a yi na tofi a yi wanka a tofa a jikin ɗaya daga cikin duhun, abin da ya shafi man zaitun, man habbatus sauda da shauransu, a tofa a shafe jiki. Wai mutane suna mamaki in nace na yi aiki kaza. Yanzu wannan man zaitun ne. Na yi wannan ayoyi biyu maganin maita ɗin nan. Shine nan ina sha kuma ina shafe jikina. Idan hayaƙi ne, ga su nan ina da su kala-kala tututu, ban san adadin su ba. Ga turaruka nan na ruwa iri daban-daban. Sai mutum ya ce wai ai kuma kuna yi. Yo kai ma ka yi, mu ba mutane ba ne? So ba da wasa ake yi ba. So mukan faɗi hayaƙi a cikin abubuwan da suke taimakawa wajen karya asiri. To kuma ni bayan azkar ina yawan faɗa ban ga abin da ya kai hayaƙi ƙarfi ba. Ni bayan al'azkar ban ga abin da ya kai shi ƙarfi da tasiri ba. Shi yasa bani wasa da shi. So wannan hayaƙi ne. Hayaƙin nan ilaji ne na attabi'a da ummu subyan. Wato abin da jinnu da suke iya kawo jinkirin ciki, ɗaukan ciki, ko kuma in an samu cikin ya dinga lalacewa, ko kuma jinkirin aure, ko kuma wato lalacewar kasuwanci da lalacewar harkoki da taɓarɓarewar addini, ibada kenan da shauransu. To sai ka haɗa wannan hayaƙin da kanka, insha Allah Tabaraka wa ta'ala za ka ga abin da zai faranta maka cikin kwana 7. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abin da za a nema shine harmul. Harmul za a nema. Harmul mun wasu na cewa hurmul, wasu ce harmul. Ala ayyi halin dai mun babbada ayyukansa a baya kuma mutane sun je sun sassame shi, ana samun sa a Islamic chemist. In ka samo shi sai ka zo ka karanta masa yasin ƙafa uku, shi harmul ɗin. Ma'ana yana cikin wata ƴar kwalba ko wata ƴar roba, sai ka kawo baki sai ka karanta yasin ƙafa uku. Sai ka karanta mishi suratu ɗaha ƙafa uku. Sai ka karanta mishi suratul fathi, inna fatahna kenan, har ƙarshe ƙafa uku. To sai ka karanta falaki ƙafa bakwai, nasi ƙafa bakwai. To shikenan, duk sanda aka ce kafin sallar magariba yayi, to kafin magariba, dab da magariba, sai ka dinga yin hayaƙi da shi. Ke ma dab da magariba sai ki hayaƙi da shi tsawon kwana 7. So lokacin da ake hayaƙin, to sai a dinga karanta wannan addu'ar: Allahumma inni abra'u ilayka min hauli wa min quwwati ila haulika wa quwwatika ya man la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Insha Allah za a rubuta ta a comment section. Wannan ayi kwana 7 kan waɗannan matsaltsalin, a zo a gaya wa ƴan uwa me aka gani. Allah ya datar da mu. Assalam.